Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon, inda a yau tauraruwar mu ƙwararriya ce, ko ce ta yi zurfi a fannin ilimi har ta kai matsayin profesa, kuma tana ayyuka da dama na taimakawa al'umma ta fannoni daban-daban. Ku kasance da mu yadda za ku ga yadda hira za ta kasance da ita. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna farin cikin kasancewa da ke a cikin shirinmu na Tauraruwa. Da fari dai muna son mu ji cikakken sunanki da tarihinki.
Salamu alaikum, sunana Gaji Fatima Ɗantata. An haife ni a unguwar Ƙoƙi a cikin birni, ƙwaryar birni, a cikin gidan da yanzu kuka tarar da ni za ku yi min interview. A nan aka haife ni October 1957, hijira 1957. Na yi makaranta kamar yadda ake bisa al'adar addinin Musulunci da al'adar Bahaushe. Mun yi da farko an yi karatun allo, kuma daga baya sannan ana karatun allon aka shiga makaranta mataki na farko. Makarantar da nema a cikin unguwan nan take, Ɗantata Primary School. In kuka fita ma za ku iya ganin makarantar. Na yi makaranta a nan 1963 zuwa 19 hijira 1963 zuwa hijira 1969. Daga nan muka yi jarabawa wadda ake kira Common Entrance Examination ta shiga makarantar mataki na biyu gaba da primary.
Makarantar sakandare gaba da
Na shiga makarantar GGC Dala, wato Government Girls College Dala, daga 1960, 1970 zuwa 1974. To daga nan, kamar yadda yake al'adar Bahaushe a wannan lokacin, wanda kuma har yanzu, muna gamawa aka yi min aure. Eh, aka yi min aure. Ina da yara guda biyar. Mata uku, maza biyu, da kuma 'ya'yan yata da kuma yara shida, gaba ɗaya 11. Eh, to daga nan Allah ya wa mahaifinsu rasuwa. To sai na koma da girma na, na yi secondary school na gama, kuma da yake kasancewa dama ni a kullum ina da sha'awar karatu. Da aka yi min aure lokacin dama al'adar Bahaushe da wuya ka ga yarinya mace ta gama makarantar gaba da primary ta ci gaba. Ana ci gaba ba a ci ba a wannan lokacin, amma mafi yawanci sai 'ya'yan ma'aikata, sai 'ya'yan 'yan boko da 'ya'yan masu aikin gwamnati, 'ya'yan boko da su suke ci gaba, ko su je share fagen jami'a ko su wuce su tafi jami'a.
Su suke ɗorawa.
To ni a lokacin ma da na gama, lokacin da Allah ya wa mai gida na rasuwa, sai ina zaune haka a gida. Daga baya ina ta sha'awa, ina ta sha'awa, wajen 1980 da ya rasu wurin shekara 1985 da huɗu da biyar. To sai na koma makaranta. Na koma na yi makarantar share fagen shiga jami'a ta nan a titin Airport CAS Kano.
Bayan kin haifi yaranki kenan a
Eh, na gama, na haifi yara na gaba ɗaya na gama. To da na koma makaranta, na je ne CAS 1987, da na yi na gama, da muka gama share fagen shiga jami'a, muka yi jarabawa, muka yi IJMB lokacin Interim Joint Admissions and Matriculation Board, muka yi jarabawa su da suke IJMBE. Na samu sakamako mai kyau. Daga nan na wuce na shiga jami'ar Bayero. Hijira 1989 na shiga jami'ar Bayero. Sai na shiga ɓangaren tsangayar addinin Musulunci da sauran kwasa-kwasai wanda ya danganci su tarihi, Hausa. Na karanta BA Combined Honors, Hausa Islamic Studies. Sai kuma na yi minor mahaɗi na uku, sai na yi shi a education, a tsangayar ilimi. To kuma saboda sha'awar Da nake da ita a ɓangaren tsangayar ilimi, sai ya kasance ma malaman ɓangaren ilimin suna ta zaton ko ni 'yan nan gurin ce, saboda koyaushe waɗanda muke karatu tare da su a nan ɓangaren suke.
A nan ɓangaren suke.
To sai ya zamana mu kwasa-kwasai uku kawai ake ɗauka a yi, saboda ba 'yan nan gun ba ne. A da akan bari a je a yo teaching practice ko koyarwa wanda za a horar da mutum ya zama malami. To da kowa yana zuwa ya yi, amma daga baya sai aka canja, sai ya zamana sai ainihin 'yan tsangayar ilimi su suke zuwa su yi. Kuma amma da yake in mutum yana da rabo a abu, sai Allah ya sa ganina da malaman nan suke yi a gun. Sai suka ga sauran sun tafi, suka gani ban tafi, suka ce, "A ya ke baki tafi?" Sai na ce, "Ai ni nan ba ɓangaren mu ba ne." Sai suka ce, "A koyaushe kina nan? To in Allah ya yarda za mu duba mu ga sakamakon da kike samu. In dai kin cancanta, sakamakon da kike samu yayi daidai, to in sha Allahu za mu a tura ki." Kuma suka duba, alhamdulillah, sakamako na suka tura can ɓangaren da nake, tsangayar Hausa da Islam, addinin Islama.
Islamic.
Suka ba da duka sakamako na daga aji ɗaya, aji biyu, uku, da yake mu daga level 2 muka fara.
Eh, ka shiga nan.
Eh, daga kanmu ne ma aka daina quota system, aka mai da mu muke yin irin tsari na America na semester. To da suka duba suka ga sakamako na yayi daidai, yayi daidai da abin da ake buƙata, sai suka ce to ai in je in yi. Sai na je ne a nan makaranta ta Gwammaja. Sun ma daina ba da certificate, sai Allah ya sa aka rubuta certificate ɗin aka bani. Ina gama digiri na farko na samu second class upper degree. To sai tunda ba zan yi NYSC ba a lokacin, shekaru na ba zan ba sai na yi bautar ƙasa ba.
Eh, sun wuce na.
Sai na wuce kawai na wuce. Suka ce mun ai kawai in wuce in zo in yi masters. Sai na wuce. Shi wannan certificate da aka wannan horon malamai da na je na yi, training da na yi, horar da mu da aka yi na malanta, shi ne ya bani damar na canja daga ɓangaren Islamic studies na kuma ɓangaren tsangayar ilimi gaba ɗaya. Na shiga na yi masters ɗina a ɓangaren ilimi, amma na koyar da mutane masu buƙata ta musamman, wato special needs education. Na yi a nan na yi masters na gama, na shiga 89 by na gama 1995, na gama masters. 93, 94, 95 na yi masters na gama. To da na yi masters na gama, da ɓangaren ilimi suka gamsu da sakamakon da na samu, sai suka sake gayyata ta, suka ce mun ai kawai in taho in zo in kama aiki a tare da su. Sai na shiga
A nan ɓangaren, a nan tsangayar horar da ilimi kenan na.
ilimi, ilimi. Ina nan sai suka gayyace ni na koma. To 1995, hijira 1995, dama na kama aiki a nan. A wannan shekarar, tunda dama ƙa'ida ce a jami'a ko tun a da, da mutum ya zo in ya kama aiki, in a da digirin farko aka ɗauke ka, to ana baka aiki sai ka je ka yi masters, sai ka yi digiri na biyu. In kuma da digiri na biyu aka ɗauke ka, a ƙa'ida dama to sai ka yi wannan doctor of philosophy, sai ka yi PhD.
Eh,
Da ba a da kamar wasu ma da sai a daɗe ba ba a yi ba, amma yanzu da an shiga sai a yi.
ba a yi.
Ni dama 19 hijira 1995 ina gamawa, a wannan shekarar na enrolling, na register, na yi PhD, na yi digiri ɗina na uku.
Kika yi digirin ki na uku.
To da na yi digiri ɗina na uku na gama, na samu sakamako na PhD ɗina 1999 muka yi da aka yi convocation 99, 1999 zuwa 2000, zuwa 2000 sai muka yi convocation muka gama. Daga nan kuma muka ci gaba da aiki, muna aiki, muna nan muna aiki, ana bincike da abubuwa da suka shafi yara da manya masu matsaloli na musamman. A lokacin Da ɗan wani ɓangare ne, ɗan unit.
Na'am, to kafin mu ci gaba daga nan, Hajiya, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, sai mu ci gaba daga nan. So masu kallon mu, kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa, inda muke tattaunawa da Farfesa Gaji Fatima Ɗantata. Ku kasance da mu bayan wannan hutun. To, barkanmu da dawowa. To, Alaikum salam rahmatullah.
Salamu alaikum.
To Hajiya, me yasa kika zaɓi ki ƙware a fannin masu buƙata ta musamman?
Sha'awa ce wadda nake kyautata, wadda nake da alaƙanta ta da abin da mutum ya tashi a raye yana gani. Saboda a gaskiya mu Allah ya sa iyayenmu da kakanninmu Allah ya ɗoro musu shauƙi da sha'awar su taimakawa mai rauni. Saboda haka tun muna yara muka saba ganin masu larura su shigo, a zo a ba su magani, sannan ma ba a cika zuwa asibiti ba. Allah ji rai mahaifiyar wata, har sai ta ɗauki mutane ta kai su asibiti, gidan mahaukata ɗin nan ne, gidan gajiyayyu, gidan yara masu yara marayu da gidan yara kangararru. Sai zamana sunanta kaman household tamba, sananniya ce.
An ta zama sananniya a wani fanni.
Duk inda aka je da an faɗa za a gani. Saboda haka shi sa ma aka daɗe duk abin ana yi haka sai a dinga ganin kamar ma ko menene. Da an je an kai abu sai a ce in daga Ƙoƙi ne, sai a ce daga gidan Hajiya Bara ne, daga gidan Hajiya Bara ne. To wannan sha'awar ce ni ta samu na tashi da sha'awar irin wannan. To da yake ana yi a makaranta, shine na ɗauki wannan hanyar na zurfafa na yi na kai maƙura a kanta.
To kin taɓa ganin, saboda wasu lokutan in mutane ko kuma aka zaɓi wani fanni, ƙila akwai wani abu da kika taɓa gani ko wani mai irin wannan larurar da har kika ji kamar ya ma kamata ki shiga wannan fannin da a taimaka wa waɗanda suke da irin wannan buƙatun.
Eh,
Akwai irin wannan labarin ko kuma abin da ya faru haka ta sanadiyyar?
eh, to ai kamar abin da na gaya miki, tun da muka rayu akan haka muka gani za a zo maka da matsala mai ban tausayi, mai ban al'ajabi, mai girgiza zuciya. Mutum imani ya ta zuwa masa saboda za ka dinga ganin abubuwan da kake gani. To shi sa wannan tun ina ƙarama muka tashi da abin. Dan ba zan iya manta ba da har first aid box gare mu a cikin gidan nan.
A cikin gida.
Saboda Hajiya take siya irin da almajirai da ake kawowa makaranta a yi musu aski, in sun ji ciwo a sa musu irin iodine ɗin nan, a sa musu swab a wanke, ko masu ƙazuwa, masu abin nan schistosomiasis, masu tsargiya ɗin nan duka, irin su masu malaria, su chicken pox, su measles, haka za a yi ta kai su asibiti a kwantar da su.
Sai uwa ce dai ga kowa da kowa.
Eh, a je a dinga kai musu abinci.
Na'am.
Zan iya tuna duk wanda aka kai asibiti za a dinga ɗauka a kai masa abinci daga ƙauye, musamman ma masu irin larurar abin vesicovaginal fistula na masu abin yoyon fitsari.
Fitsari, na'am.
Tun muna yara na san gidan nan mun zauna da mutane da yawa, da wasu ma a asibiti mahaifiyarmu ta je ta gansu suna kuka suna da wannan larurar, ta dinga bi ta dinga bi har sai da ta je a kai su a yi musu aiki. Saboda haka duka waɗannan abubuwan mu mun riga mun a cikinsu.
Taso a cikin su kun ga ana yi kuma abin ya riga ya fi jikinta, alhamdulillah.
Na'am.
To Hajiya, ma daga lokacin da kika samu digirin ki na uku a fannin ilimi akan masu buƙata ta musamman, me aikin ya ƙunsa?
Aiki ne wanda ya ƙunshi abubuwa iri-iri, musamman abubuwan ban al'ajabi na rayuwa. Za ki ga muyi mu'amala da kurame, mahaukata, wanda ba sa ji, masu matsalar ido, masu matsalar ji, masu matsalar halayya, yara masu matsalar taƙaddama da a rayuwa, masu matsaloli. Yaro ka ga a dinga rasa me ya same shi, ina zaune da iyayensa ya dinga ba iyayensa matsaloli, da mata 'yan mata su samun matsala iri-iri. To duka irin waɗannan abubuwan shi kaman mafi yawanci aiki ne wanda ya ƙunshi taimako da kaman agaji.
Alhamdulillah.
To wane irin ta tsare-tsaren da binciken ku da kuma tsare-tsaren da kuka gudanar, wane irin tsari kuka fito da shi ko kuma ta yaya kuke taimaka masu buƙata ta musamman a cikin al'ummar mu?
Yadda muke taimakawa masu buƙata ta musamman, mu muna horar da ɗalibai waɗanda in mun horar da su, horon da muka ba su kuma za su je irin makarantu ɗin nan na yara, su je wasu ma ba ma special schools ba ne, ba makarantu ne na masu buƙata ta musamman ba, amma saboda mu ba mu yi zurfi, ƙasar mu ba mu yi zurfi sosai ba, mafi yawanci a cikin makarantu na waɗanda ba su da buƙatar akan samu yara masu buƙata ta musamman da yawa, waɗanda saboda rashin ƙwarewa da rashin ba a san suna yi ba, har sai su yi su gama su suna ƙunshe da matsalar su ba a sani ba. To amma yanzu irin yara da muke ta horarwa, to alhamdulillah wannan ya sa ana samu in sun shishiga irin waɗannan makarantun suna taimakawa, inda za a nemo iyayen yaro a zo a tsara masa, a tsara wa iyaye yadda za su dinga tafi da rayuwar yaran, da yadda a ilimance ta yadda za a taimaka yaran su samu ilimi daidai gwargwado, daidai kwatankwacin yadda ƙwaƙwalwarsu da rayuwarsu za ta iya ɗauka.
Alhamdulillah. Hajiya, kin riƙe muƙamin kwamishinar mata a shekaru haka da suka gabata. Ya kika tadda al'amuran mata a lokacin, kuma waɗanne abubuwa ne kika kawo na kawo sauyi ga rayuwar mata a lokacin nan?
Babban abin da muka yi ƙoƙari a wannan yanayin, mun yi ƙoƙari muna ta ilmantar da mata, saboda za ka ga mata sun iya sana'o'i iri-iri amma ba su da rajista. Muka yi ƙoƙari muka yi ta kira a gare su su haɗa ƙungiya, su haɗa ƙungiya ta yanda in gwamnati ta tashi taimakon ba zai zama na mutum ɗaya tilo aka ba, an musu taimako a ƙungiyance, an ba su, an haɓaka musu sana'arsu. Kuma alhamdulillah haka aka yi, saboda mun yi wa agaji, an ba da tallafi na empowerment, an yi tallafi kashi-kashi, tun ana na miliyan 10 aka zo ana miliyan 20, miliyan 50, miliyan har na miliyan 100 ma mun yi, har na sama da haka. Kuma mun samu gudunmawa mai yawa daga ƙungiyoyin ƙasashe na duniya. Lokacin akwai sanda ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya shafi adadin al'umma, United Nations Population Fund, suka zo suka yi mana wani sau biyu ma ko uku suna zuwa ana wani gangami inda aka yi wa mata masu yoyon fitsari kashi-kashi aiki, aka kuma koya musu sana'a, aka ba su abin sana'a. Akwai kuma inda aka zo aka yi aiki, aka yi free screening na ido, aka yi ma na matsaloli na mata iri-iri, sankaran mama, ciwon ciki, matsalar sankaran mahaifa, duka waɗannan aka dinga ɗaukar lokaci kashi-kashi. Kuma ƙungiyoyi ne na waje manya suka yi ta zuwa a wannan lokacin suna ba da irin taimako da ake buƙata. Kuma muka yi ta babbawa mata agaji masu marayu. A lokacinmu ne aka kafa ƙungiyoyi inda aka dinga agazawa masu mata marayu, a ɗiɗɗinka musu uniform, a sai musu littattafai, a kai su, a biya musu matsalar larura ta ciwo haka, da kuma matan da kuma aka dinga yi wa agajin masu yin aure haka waɗanda marasa ƙarfi. Kuma kamar irin yara na gidan marayu waɗanda aka babbayar ma da a lokacinmu, sai da muka yi wani tsari wanda aka bi gari-gari, aka je aka dubo su, aka tabbatar da lafiyarsu, kada a zo a ɗauki yaro a tafi da a je a ɓatar da shi, don ana ganin kamar yaro ana ganin bayi da galihu manyan iyaye.
To alhamdulillah, Hajiya, za mu sake tafiya hutu, in muka dawo kuma za mu ci gaba insha Allah. To masu kallon mu, kada ku manta muna tattaunawa da Hajiya Gaji Fatima Ɗantata, tauraruwar mu ta wannan makon. Kasance da mu bayan wannan hutun. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, kina ɗaya daga Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Kina ɗaya daga cikin matan na arewa da muke alfahari da su, musamman da suka yi zurfi a fannin ilimi har kika kai matsayin professorship.
In aka duba kuma da tarihinki da yadda sai bayan kin haifi yaran kika koma makaranta, duk da ƙalubalen nan baki ƙasa a gwiwa ba har kika kai wannan matsayin. Me ya kike, ya mata suke koyi da ke? Ko in ce na san mata da dama ta sanadiyar ki to ta jinki ko ta abubuwan da suka gani tattare da ke, su ma sun biyo sawu, su ma sun tashi hakin da yin aikin. Ta yaya ke ƙara mata ƙwarin gwiwa?
Amma koyaushe a babban abin da nake gayawa, nake faɗawa mata, musamman ba ma matasa ba, mata haka manya, nakan ce ba a taɓa makara da neman ilimi da ko neman abu. Duk abin da mutum ya sa niyya zai yi, in dai yana addu'a ya sa shi da kyakkyawan niyya, to insha Allahu Allah zai ba shi dama yayi. Kuma kada wahala ko wani matsi ya sa mutum ya nan da nan ya saki abu, musamman idan ma ya san abin nan da yake yi abu ne mai alheri wanda daga ƙarshe zai kai shi ga gaci, ba ma shi ba, wani zai amfana da abin da mutum zai. Koyaushe nakan ce ba ku makara ba. Nakan ce sai da na gama haihuwa gaba ɗaya sannan na koma. Da na koma kuma Allah ya bani dama ya ara min lokaci, tun da na fara ban tsaya ba sai da na dire. Kuma masha Allah shine babban abin da nake yawan nunawa mutane, kada mutum ya karaya, kar ka ce ba za ka iya abu ba. Mutum duk yanda zai ya gwada. A rashin gwaji, in ji Hausawa suka ce, akan bar araha.
To alhamdulillah. To Hajiya, me ya kike son ki ga matan Arewa sun kasance?
Alhamdulillah, ina so in ga matanmu na Arewa mun riƙe da farko dai babban fata da nake mana ga mu mata iyaye, mai zamana niyyar mu, mu tsarkake zukatanmu, mu kasance masu tsoron Allah, tsoro na haƙiƙa. Ya zamana duk abin da za mu yi, mu yi shi saboda Allah. In ma ba mu yi shi ba ne, ba mu yi shi ba ne saboda Allah, saboda Allah ya haɗi a kansa. Abin da ya sa nake kira mafi yawanci ga mata mu kasance haka, saboda a gaskiya mu irin babu abin da za mu ce wa iyayenmu sai dai addu'a da magabatanmu, ba ma iyaye ba, da maƙota ma da 'yan unguwa. Saboda a lokacin mutum ko da kuɗi aka haɗa shi ba zai fita waje ko a cikin gida. An sa mana wata irin tarbiyya a lokacin wanda koyaushe mutum yana waiwaye, yana ganin idan ya yi wani abu mara kyau akwai wanda yake as watchdog, wani abu yana nan ina kallon abin da mutum yake yi. Saboda haka duk abin da za mu yi, za ka ga an mana horo mu ji tsoron Allah, kuma duk abin da za mu yi kada mu yi ƙarya. Duk abin da za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu faɗi gaskiya, mu yi iya gaskiya. Abin da muka yi mun yi, wanda ba mu yi ba, ba mu yi ba. To shi nake kira ga matanmu, mu dage mu dinga jaddada wannan irin abin da aka mana, saboda yaran mu amana ce Allah ya ba mu. Saboda muna kallo yaranmu, yara yanzu sun zama tarbiyya, kusan tarbiyyar da aka san musulmi Bahaushe da ita kusan nema take ta kau. Yanzu za ka ga ma wani gun idan aka ga irin masu ƙoƙarin jaddada abin addini da irin abin da al'ada, horo na yi na yi bari na bari. In aka ga mutum yana haka sai a dinga ganin ma wai kamar ko kana matsantawa yaro. To kuma haka ba ne. Saboda yanzu da muka saki ɗin, muka saki al'adunmu, baƙin al'adun da muka kama ai su ne mafi yawanci root ɗin, su ne Genesis, su ne asalin matsaloli da muka faɗa ciki na yaranmu, kuma ba ga maza ba kaɗai, yaranmu mata ma.
Su ne ɗin abin.
Don wani lokacin ma fisad ɗin da irin abubuwan da yaran mata suke yi ma, yara mata suke yayya su ina nema ya fi na mazan, wa iyazu billah.
Alhamdulillah. To Hajiya, wani abu kike iya tunawa ko da kuka yi na yarinta, ko wani abu da in kika tuna yanzu yana baki dariya in kika tuna yadda kuka yi a baya?
To yanda muka yi yarinta a da, gaskiya ana yarinta mai daɗi, saboda duka ba 'yan gidanku ba, 'yan unguwa ma duk tare ake. 'Yan unguwa su shigo gida in sun ga wani baƙon abu an kawo, tare da su za a ci, tare da su za a yi wasa, a faɗi tare, a gudu tare, a tsira tare, a shiga gidajensu, su shigo gidajenmu. Amma yanzu sai a ga wata al'ada, wannan al'ada kamar tana nema ta ɓata a gidan Bahaushe ma. Maƙoci kamar bai san sunan ma 'ya'yan maƙotansa ba, ko bai san ma su waye a cikin gidan ba. Amma mu da da za ka ga 'ya'yan maƙota da yawa su shigo su kwana, mu ma mu je wurin su muyi wasa da su, Mun more ƙuruciyarmu saboda mun yi amfani da ita, mun yi amfani da damar mu ta ƙuruciya, mun yi ƙuruciya yadda ta kamata, amma ba tare da mun kauce wa abin da bai mun kauce daga hanyar mu ta ƙuruciya ba. Da girma ya zo kuma aka ɗau girman shi ma daidai da yadda addini da al'ada ya ce a ya girma in an girma. Alhamdulillah. Muna godiya ga iya shugabanninmu da magabatanmu da iyayenmu baki ɗayansu. Muna godiya mara, mara misaltuwa ta irin tarbiyyar da Allah ya nufe su suka ba mu, saboda duk abin da muka zama a duniya, duk abin da muka zama, tarbiyyar iyayenmu ce ta daɗa ta taimaka mana, ita ta taimaka mana, da kuma tarbiyyar malamanmu lokacin da na malaman makaranta allo da kuma da muka ci gaba da na malaman boko.
Taimaka.
Saboda duk har gobe mu duk inda muka ga malamanmu na makaranta allo waɗanda Allah ya sa suna da rai da malamanmu na boko, har yanzu ba za mu iya kiransu da sunansu ba, ba za mu iya gaishe su a tsaye ba.
Alhamdulillah.
Ba ma iya wannan. Kuma har yanzu da abin da za mu yi musu a matsayin iyayenmu malamanmu.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To Hajiya, wace mace ce take burge ki a rayuwa, ko in ce wace ce tauraruwar ki?
Ai suna da yawa taurarin. Da iyaye.
Eh.
Gaskiya ni kullum ina faɗa tauraruwa ta mahaifiyata, da abin da nake abubuwa abu da yawa da take yi. Daga wurinta na fara ɗaukar shauƙin abubuwa da yawa kafin in gani a wurin wani in sha'awa.
To alhamdulillah. Allah ya saka musu da alheri, mun gode ƙwarai da gaske Hajiya. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da Hajiya Professor Gaji Fatima Ɗantata, da fatan mun amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta, musamman 'yan mata, ko kuma in ce matan da suke sauraron mu don ganin cewa ko me aka yi kar a yi ƙasa a gwiwa, duk da wahalan da za a sha a ci gaba da yi har sai an kai ga nasara. Da fatan za ku sake kasancewa da mu mako mai zuwa inda za ku ga tauraro da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Ne Nafisa Abdulkarim ke cewa a huta lafiya.